Musulunci ba. Kun san so da yawa za ka ga mutum ya saba da faɗin wani abu ko wata al'ada wanda zai yi wahalar gaske ko da ya tuba daga gare ta a ce ya bar abin gaba
الله معلمنا ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
ɗaya. Kamar ɗan bid'a ne. Bid'a ko da mutum ya batta, in dai ya saba, to wallahi kana mu'amala da shi yau da kullun zaka gane cewa tabbas mutumin nan ya taɓa yin bid'a ko akwai burbushin bid'a tattare da shi ko da fa.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu la'asariya ta Juma'a, daidai da 21 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1446, daidai da 21 ga watan March shekara ta 2025, a wannan masallaci da ke Kabama. Wannan shine karatu na 368 a cikin jerin karatukan tafsirin Alƙur'ani, wanda muka yi wa take da Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji, a inda a tafsiri na wannan Ramadanin shekarar nan muna karatu na 19, a inda muke ƙarƙashin fassarar aya ta 231 cikin wannan sura mai albarka, cikin Suratul Baqara. Za a maimaita karanta wannan ayar, sai mu ci gaba da fassara ta gwargwadon abin da ya sawwaka insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allah maɗaukin sarki ya ce, wa idza tallaqtumun nisaa, idan kuka saki matayenku, fa balaghna ajalahunna, sa'annan wa'adinsu na idda ya karato karewa, fa amsikuhunna bi ma'ruf, imma ku riƙe su ta hanya sananniya a shari'a, aw sarrihuhunna bi ma'rufin, ko kuma ku rabu da su ta hanya sananniya a shari'a. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku riƙe su ta hanyar cutarwa domin yin ta'addanci gare su. Wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata haka, faqad zalama nafsa, to haƙiƙa ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riƙe ayoyin Allah a matsayin abubuwan da kuka raina kuke kaskantarwa, abin izgili. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah akan ku, wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'idhukum bihi, da abinda Allah madaukin sarki ya saukar muku na daga littafi Alqur'ani, wal hikmati, da kuma hikima sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya'idhukum bihi, yana muku wa'azi da shi. Wattaqullaha, lallai ku ji tsoron Allah, wa'lamu, ku sani, anna Allah bi kulli shay'in alim, Allah madaukin sarki masani ne akan komai.
A jiya mun fara karanta bayani ko tafsiri ƙarƙashin Umdatu Tafsiri an al-Hafiz Ibn Kathirin, Mukhtasaru Tafsir al-Qur'an al-Azim lil-Allamati al-Muhaqqiq al-Sheikh Ahmad Shakir, Allah ya gafarta mishi. A cikin wannan tafsiri na Ibn Kathirin, malam yake cewa hadha amrun min Allah azza wa jalla, yake cewa wannan ayar umarni ne na Allah maɗaukakin sarki, lirrijali idza tallaqa ahaduhum almar'ata, ga mazaje idan ɗayansu ya saki matarsa, talaqan lahu alaiha fihi raja'a, sakin da akwai komi a ciki, ma'ana ya saki ta saki ɗaya, ya saki ta saki biyu, bai kai ga mata saki na uku ba, saki ɗaya da saki biyu akwai komi a cikinsu. An yuhsina fi amriha, to Allah maɗaukin sarki sai ya umurce shi da cewa lallai ya kyautata cikin al'amarinta. Idan qadat iddatuha wa lam yabqa minha illa miqdaru ma yumkinuhu fi raj'atiha, wanda idan iddanta na gab da karewa, gwargwadon abun da ya rage shine yau zai iya wadatan shi ya maida ita. Fa imma an yumsikaha, sai Allah maɗaukin sarki ya bashi zaɓi, kuma zaɓin nan umarni ne, dole a yi ɗaya. Imma an yumsikaha, ko dai ya riƙe matar shi, ay yartaji'aha ila ismati nikahihi bi ma'rufin, ya riƙe ta a cikin igiyan auren shi, amma riƙewan dole sai ya yi ta hanyar da shari'a ta sani, hanyar adalci kenan da mutuntawa. Yake cewa au an yashhada, wa huwa an yashhada ala raj'atiha, ko an yushhida ala raj'atiha. Kuma abin da ya kamata idan har zai dawo da matan shi din ko, to sai ya kafa hujja wajen dawo da ita din. Wanda ƙarƙashin wannan ayar za mu zo mu tattauna mas'aloli guda biyu. Mas'ala ta farko, saki idan mutum ya saki matan shi saki wanda yake raja'i, sai ya kasance ta ƙare iddanta ba tare da ya maido ta ba, har ya kasance ta yi wani aure, ko kuma iddan nata ta ƙare ba tare da ya maido ta ba, ba ta yi ma auren ba, to abu ne sananne cewa sai an sake ɗaura musu aure. To ɗaura auren nan da ya yi, shin sakin nan da ya yi mata za a ƙidanya da shi ne, ko kuwa za a sake sabon lala ne a sakin? Yanzu za mu tattauna matsalar insha Allah. Sannan za mu zo mu tattauna matsalar kafa hujja da shaida ga sakin mace da dawo da ita. To shine malam a nan yake cewa huwa an yushhida ala raj'atiha, idan ya tashi dawo da ita ko ya kafa hujja, ya sa shaida, wa yukhrijaha min manzilihi billati hiya ahsan, ai ko kuma yake cewa wa yanwi ishrataha bil ma'ruf, idan ya dawo da ita ɗin nan to lallai sai ya kyautata zamantakewa, aw yusarrihuha, ko kuma ya rabu da ita. Muna fahimta, iddanta ya ƙare ta je ta yi wani auren, in ma kafin iddan nata ya ƙare ya dawo da ita, to an sharɗanta cewa dole idan zai dawo da ita ɗin nan bi ma'arufin ne, ko kuma idan har ba zai tsaye da adalci ba, ko ba za su tsaye da adalci tattare da wannan ba, to ya ƙyale ta kawai, ay yatrukaha hatta tanqadi iddatuha, sai ya rabu da ita har sai iddanta ta ƙare. Wa yukhrijuha ko wa yakhrujuha min manzilihi billati hiya ahsan, idan iddan nata ta ƙare, muna fahimta, to sai ya fitar da ita daga gida da kyautatawa. Wanda za mu ji iddanta ɗin fa da za ta yi a saki na ɗaya da saki na biyu, to tana ƙarƙashin kulawansa ne, kuma a cikin gidanta aka ce ta yi iddan. Wanda za mu zo mu ji wannan ƙa'idar a musulunci. Malam yake cewa min ghairi shiqaqin wala mukhasamatin wala tuqabah ko tuqabihin. Yake cewa idan zai fitar da ita, ya fitar da ita min ghairi shiqaq, ba tare da ya zalunce ta, ya cutar da ita, ya keta alfarmanta ba, wala mukhasamatin, ba tare da jayayya ba, wala tuqabihin, ba kuma tare da muzantawa ba. Idan zaka sake ta, ka sake ta, wa sarrihuhunna sarahan jamila, wanda za mu zo mu ji insha Allah. Malam yake cewa qala Allah ta'ala, Allah yake cewa wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku riƙe matan ku diraran ta hanyar cutarwa. Kai ba ka santa, amma kuma ka ƙi ka sake ta saboda ta zauna a gidan kana gana mata azaba, kar ka yi haka.
Qala Ibn Abbas wa Mujahid wa Qatada wa ghayru wahid. Babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, habarul umma, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yarda, da Mujahid ibnu Jabar da Qatada ibnu Da'amat as-Sadusi wa ghayru wahid, ya ce da yawa ma cikin sahabbai kuma mafassara alqur'ani suke cewa kana rajulu yutalliqul imra'ata. Yace yadda wannan al'amarin yake da Allah ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, wane ne ke riƙe matan shi diraran, ta hanyar cutarwa, kuma yana ta'addanci, yana zaluntanta? Sai suka ce mutum ne wanda zai saki matan shi, fa'iza qarabat inqida'ul idda raja'aha diraran, sai ya jira idan iddanta ta kai gab da ƙarewa sai ya dawo da ita, li'alla tadhhaba ila ghairihi. Haka zai riƙa mata, muna fahimta, domin kada ta je ta auri wani ko kuma ya tsawaita mata iddanta. Thumma yutalliquha fata'tad, sai ya ƙara sakinta, sai ta zauna ta yi idda. Fa idza sharafat ala inqida'il idda tallaqa litutawwila alaiha al-idda. Idan har lokacin iddan nata ya zo gab da ƙarewa, muna fahimta, sai ya dawo da ita. In ya dawo da ita sai ya ƙara sakinta, ba don komi ba, litatula alaiha al'idda, saboda iddanta ta yi mata tsawo. Fanahahumullahu an zalika. Allah maɗaukin sarki ya san duk abin da rai ke kudircewa, ya san niyyar mutum, ya san nufi, sai Allah maɗaukin sarki ya yi hani akan haka. Wa tawa'adahum alaihi faqala, sai Allah maɗaukin sarki yi alƙawarin narkon azaba, yi tsawa akai, ya ce wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa. Kar ku damu, ku je ku yi ta yi, amma fa duk wanda ya aikata haka ya san cewa yana da mummunan sakamako a wajen Allah, kuma kanshi ya zalunta. Ai bi mukhalafati amrallahi ta'ala, ya zalunci kanshi ne ta yadda ya saba umarnin Allah. Duk umarnin Allah ɗaya idan ka saba shi, wallahi ka zalunci kanka ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. To kafin mu je wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, babban malami Imam al-Qurtubi, Allah ya gafarta mishi, a cikin Aljami'u li Ahkamil Qur'an ya tattauna mana mas'alar da na daɗe ina ishara da ita, wadda wannan mas'alar ita ce idan mutum ya saki matan shi saki wanda yake raja'i, wanda za ta dawo a ciki, saki ɗaya mata, saki biyu ne, sai iddanta ta ƙare ba tare da ya maido ta ɗin ba, sai ta auri wani, sai ya sake ta, sai ya dawo sai ya aure ta. To idan ya aure ta ɗin nan, sabon ƙirga za a fara yi wajen sakin koko za a dasa ne daga wancan tsohon sakin? To amma kan ku manta, saki wanda yake raja'i ba sharaɗi a cikin shi hatta tankiha zaujan ghaira. Muna fahimta? Saki raja'i babu ƙa'idan cewa sai ta je ta yi wani auren a ciki ba. Yawwa, idan ya sake ta saki wanda yake raja'i, shine saki ɗaya, saki biyu, bai kai saki uku ba, sai ta ƙare iddanta. To tana ƙare idda ya halatta a ɗaura musu aure ko da ba ta auri wani mijin ba. To shine babban malami ke cewa waqtalafu fi rajuli, malamai sun yi saɓani akan mutumin da yutalliqu imra'atahu tatliqa aw tatliqataini, yake sakin matan shi saki ɗaya ne ko saki biyu. Thumma tatazawwaj ghayrahu thumma tarji'u ila zawjiha al-awwal, sai ta sake aure. Idan ta sake aure sai ta dawo zuwa ga mijinta na farko. Muna fahimta? Takunu alama baqiya min talaqiha. To sai aka samu ɓangare na farko sai suka ce takunu alama baqiya min talaqiha, cewa abin da zai kasance shine za a ci gaba da kirgawa ne akan abin da ya rage na auren nan nata. Mun fahimci matsalar? Za a ci gaba da kirgawa. Misali, ya mata saki ɗaya, har iddanta ya ƙare bai mai da ita ba, sai ta sake wani auren. To sai kuma wancan mijin nata na biyu sai ya sake ta, sai ta dawo zuwa ga mijinta na farko aka yi aure. To waɗannan malaman farko sai suka ce za a ci gaba da ƙirgawa ne a bisa sakin nan da ya yi mata, don haka akwai ragowar igiya biyu tsakaninsu. Mun fahimci wannan magana ta farko. Malam yake cewa Wa kadhalika qala al-akabir min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Yace waɗannan mafiya yawa daga cikin sahabban, manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a haka suka tafi. Daga cikinsu akwai Umar bin al-Khattab, akwai Umar dan Khattab, Allah ya kara mishi yarda, wa Ali bin Abi Talib, da sahabi Ali dan Abi Talib, wa Ubay bin Ka'ab, da Ubay dan Ka'ab, wa Imran bin Husayn, da Imran dan Husayn, wa Abu Hurairata, da sahabi Abu Huraira. Wa ruwaya zalika an Zaid bin Thabit. Yace kai an ruwaito ma wannan fatawar da wannan fahimtar daga sahabi Zaid dan Thabit, wa Mu'adh ibn Jabal, da Mu'adh dan Jabal, wa Abdullah ibn Amr bin al-As, da Abdullahi dan Amr dan As. Wa bihi qala Ubaidatu Salmani wa Sa'id ibn Musayyib wal Hasan al-Basri wa Malik wa Sufyan ath-Thawri wa ibn Abi Layla wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa wa Abu Ubaid wa Abu Thawr wa Muhammad bin al-Hasan wa ibn Nadar wa ibn Nasr. Kuna fahimta? To duk waɗannan manya-manyan malamai jima-jima cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da malaman tabi'ai sun tafi akan cewa idan har ya kasance an yi wannan sakin, saki wanda yake raja'i ɗaya ko biyu, sai wani mijin sai ya aure ta, sai shi kuma ya sako ta, sai ta dawo mijinta na farko ya aure ta, cewa to za a gina ne a bisa abin da ya rage na sakinsu. Idan saki uku ya mata, afwan, idan saki biyu ya mata, saura saki nawa? Ɗaya. Idan saki ɗaya ya mata fa, saura igiya nawa? Saura igiya biyu tsakaninsu. To kun ji waɗannan manya-manyan sahabban Annabi da manya-manyan tabi'ai haka suka tafi. Wa fi qawlun thani, malai yake cewa to banda wannan magana fa akwai magana ta biyu. Muna fahimta? Wa huwa anna nikaha jadidun wa talaq jadidun. Magana ta biyu suka ce ai kun ga auren nasu sabon aure ne. Muna fahimta? To don haka wa talaqu jadidun, don haka sakin ma sabo za a fara ƙirga shi. Hadha qawl Ibn Umar. Malam ke cewa wannan fahimta ce ta sahabi Abdullahi dan Umar wa Ibn Abbas, da sahabi Abdullahi dan Abbas. Wa bihi qala Ata wa Nakhai, cewa a wannan fahimtar ne Ata ya tafi da Imamun Nakhai wa Shuraih, da Shuraih, wa Nu'man wa Yaqub, da Nu'man da Yaqub. Wa zakara Abu Bakar bin Abi Shaybata qala, Abu Bakar ibn Abi Shayba Allah ya gafarta mishi yake cewa haddathana Abu Muawiyata wa Waki'un an al-A'mash an Ibrahim qala kana ashabu Abdullahi yaquluna. Sahabban Abdullahi ko ɗaliban Abdullahi ɗan Mas'udin sun kasance suna cewa a yahdamu zawju thalath aw la yahdumu al-wahida wal ithnataini. Shin wannan mas'ala ce da ake kiranta da mas'alatul hadami a yaren malaman fiqhu, muna fahimta? To shine yake cewa ɗaliban sahabi Abdullahi ɗan Mas'udin, Allah ya ƙara mishi yarda, sun kasance a yahdamu zawju thalath, shin auren nan da aka yi zai rushe uku ne? Aw la yahdumul wahida wal ithnaini, ko baya rushe ɗaya ko biyu? Yanzu ku duba ku ga abin da ake nufi da rushewa. Waɗanda suke cewa za a sake sabon lala ne suna kafa hujja ne da faɗin Allah wa at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa an la yuqima hududallah. Ko kuma ayan da Allah madaukin sai sha wa in fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. To kun ga hatta tankiha zawjan ghairahu ɗin nan, kun ga idan ta yi aure, wannan auren da ta yi a bisa ka'idan shari'a aka samu alwata'ul mubahu, muna fahimta, aka samu saduwa tsakaninta da mijinta na biyu, to kun ga wannan auren na biyu yana rushe wancan guda uku din, saki uku din. Don haka idan suka sake aure za su yi za su ƙirga sabon lalani. Wannan a mas'ala ce fa ta saki uku, yana da kyau mu kiyaye. Muna fahimta? Mas'ala ce ta saki uku. Don haka shine suke jefo tambaya cewa tun da dai za a yi aure kuma auren nan zai rushe wannan saki ukun da aka yi, a zo a sake sabon mi lala, sabon ƙirga idan sun yi aure tsakaninsu. To tun da har aure zai rushe uku, to sai a ce biyu ne ba zai rushe ba, ko ɗaya ne ba zai rushe ba. To kun ji hujjan da suke kafawa da ita.
Muna fahimta? To bari ku ji Imamul Qurtubi abin da zai ce, Allah ya gafarta mishi. To yake cewa qala wa haddathana Hafsun an Hajjaj an Talhata an Ibrahim anna ashab Abdullah kanu yaquluna yahdumu az-zawj al-wahida wal ithnatayn kama yahdumu ath-thalath illa Ubayda fa innahu qala hiya ala ma baqiya min talaqiha, dhakarahu Abu Umar. Wa qala Ibn al-Munzir wa bil qawl al-awwal aqulu. To kun san ansan da ake bayarwa akan wannan mas'alar, shi yasa yana da kyau mu fahimta sosai. Mas'alan nan ita ce, idan har aure sabon aure zai rushe saki uku, to kakko manta fa saki ne wanda yake ba'in. Muna fahimta? To amma wannan ai ba saki ne ba'in ba, saki ne mai raja'i. Don haka ba za ku ɗauko wancan hukuncin ku ɗaura akan wannan hukuncin ba. Shi yasa babban malami Imam al-Qurtubi, Allah ya gafarta mishi, yake cewa wa bihi aqulu wa bil qawli al-awwal aqulu, ya ce gaskiya maganar farko ita ce tafi, kuma gaskiya wannan zance shine mafi inganci insha Allah ta'ala. Idan ka karanta littafin babban malami Ibn Qayyim al-Jawziya, Zadul Ma'adi fi Hadi Khairil Ibad, za ku ji ina ta ishara da wannan littafin ko, domin littafi ne da yake da ɗimbin albarka, ya tara albarka mai tarin yawa, domin littafi ne da yake karantar da mu shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin rayuwar manzon Allah. Don haka babi zai buɗe ce fasali da ke bayani akan shiriyar manzon Allah kan mas'ala kaza, fasali da ke bayani akan shiriyar manzon Allah kan mas'ala kaza, duk sai da ya tattaune su. Sannan ka karanta littafin Al-Mughni na Ibn Qudamah al-Maqdisi, shi ma ya tattauna wannan mas'alan kuma ya rinjayar da cewa gaskiya ana ginawa ne a bisa abin da ya rage idan saki raja'i ne, kuma wannan shine zance mafi inganci insha Allah ta'ala. To bari ku ji wannan matsaloli ne guda biyu ko zance ne guda biyu. To sai yake cewa wa fihi qawlun thalith wa huwa, ya ce ai akwai magana ta uku da wasu malaman suka yi, shine in kana dakhala biha al-akhir fa talaqun jadidun wa nikahun jadid. Idan har miji na biyu da ya aure ta, muna fahimta, yi dukhuli da ita, ma'ana ya sadu da ita, to fa talaqun jadidun, cewa sabon saki ne, wa nikahun jadid, za a fara kirgawa a matsayin sabon saki. Wa in lam yakun dakhala biha fa ala ma baqiya, amma in bai sadu da ita ba to fa ala ma baqiya, to za a kididdiga ne a bisa wancan sakin wanda yake tsoho, akan shi za a gina. Hadha qawlu Ibrahim an-Nakhai, ya ce wannan magana ce ta Ibrahim an-Nakhai, Allah madaukin sarki ya samu dace. Amma mun ji zancen da yafi inganci shine zance na farko, cewa idan har mutum ya saki matan shi saki ɗaya ko saki biyu, talaqi wanda yake raja'i, wanda akwai kome a cikinsa, to zance mafi inganci shine idan ta gama iddanta ya aure ta, to za a gina ne akan tsohon sakin nan. In ma ta sake auren ne, ko akwai an yi dukhuli ko ba a yi dukhuli ba, za a gina ne. Wannan shine zance mafi inganci insha Allahu ta'ala. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Sai mas'ala ta biyu da nace za mu tattauna ita ce mas'alan kafa shaida idan mutum ya saki matar shi ko kuma ya kasance ya dawo da ita. Muna fahimta, ya dawo da matan shi ko kuma ya saki matan shi. Shin kafa hujja da shaida da mutum zai yi wajibi ne ko ba wajibi ba? Jumhurin malamai, Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu, cikin malaman salaf da waɗanda suke khalaf, daga cikinsu akwai al'a'immatul arba'a, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad dan Hambali, sun tafi akan cewa mustahabbi ne kafa shaida idan mutum ya saki matan shi ko kuma wajen me, wajen kome. Muna fahimta? Suka kafa hujja da faɗin Allah maɗaukin sarki, fa idza balaghna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf wa ashhidu dhawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. To da suka zo wannan umarnin na Allah maɗaukin sarki, fa ashhidu dhawai adilin minkum ko wa ashhidu dhawai adilin minkum, sai suka ce al'amru linnadabi, ta umarnin nan da Allah maɗaukin sarki ya bayar linnadab ne, ma'ana mustahabbi ne ba wajibi ba.
Sa'an nan kuma sai suka ƙara kafa hujja da hadithin sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. Ai hadithi ne da mun karanta shi kuma mun yi ta dabdala a kansa. Shine hadithin da shi sahabi Abdullahi dan Umar ya saki matan shi a lokacin tana jinin haila. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce murhu falyuraji'ha, ma'ana umurce shi ya maida matan shi. Sai suka ce a wannan hadithin laysa fihi al-amru bil ishhadi ala talaq. Cewa kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ba da umarni a cikin wannan hadisin cewa a kafa hujja, muna fahimta, ko a sa shaidu wajen saki ko wajen mai da ita ba. Su ƙara kafa hujja da wannan hadisin. Sa'an nan suka kafa hujja da hadisin sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, cewa wani mutum ne ya saki matarsa. Da ya saki matan shi saki ɗaya ko saki biyu, sai aka zo sai aka yi wa sahabi Abdullahi dan Umar tambaya. Falamma raja'aha, lokacin da ya dawo da ita, sai ya kasance bai kafa hujja akan haka ba. Muna fahimta? Ma'ana bai sa hujja wajen sakinta ba, bai sa shaida wajen sakinta ko dawo da ita ba. Su ƙara kafa hujja da wannan atharin. To sai suke cewa a bisa wannan atharin da Imamul Baihaqi ya ruwaito, kun ga duk a cikin wannan babu maganan sa shaidu. Don haka suka ce gaskiya babu maganan sa shaida. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan suka ƙara cewa ai ayoyin da suka zo na saki a cikin Alƙur'ani sun zo da yawa, amma mafiya yawan cikinsu ba su zo da sharaɗi na cewa ka sa shaida ba idan ka saki matan ko ka dawo da ita. Duk wannan ina so in karanto muku daga cikin hujjoji ne na jumhurin malamai da suka tafi a kai. Sa'an nan kuma dalilinsu na biyar suka ce anna talaq min huquqiz zawji. Suka ce ai to ƙa'ida ma saki haƙƙi ne na miji, miji ke da haƙƙin yin saki. Muna fahimta? Duk da cewa za mu zo mu tattauna idan miji ya ce wa matan shi al'amur ko amruki biyadiki, al'amarin ki da hannunki, ya baki zaɓi ko ki zauna ko ki tafi. To irin wannan idan ta ce ta zaɓi ta saki kanta ba, amma a magana mai faɗi, muna fahimta, miji shi ke da haƙƙin saki. Amma daga lokacin da kuma ya ce fala yahtaju ila bayyinatin, ya ce to kun ga tun da shi ke da ikon saki ko ai baya buƙata zuwa ga wani hujja, muna fahimta, wanda zai ce kuma gashi ya dawo da matan shi. To sa'an nan kuma suka ce ai kafa shaida a ɓangaren saki da kome kamar sauran shaidu ne, don haka ba wajibi ba ne ba. To amma fa an yi ruwaya kai har wasu malamai ma suka yi da'awan ijma'i akan cewa kafa hujja ko kafa shaida gaskiya abu ne wanda yake ba wajibi ba. Suka ce akwai ijma'i akan haka, sai dai gaskiya wannan maganar ta da'awan ijma'i akwai na cewa akan ta. Domin an ruwaito daga sahabi Ali dan Abi Talibin, Allah ya kara mishi yarda, da Imran dan Husayn, da Ata, da Ibn Jurayjin, da Ibn Sirina, da Muhammad Ibn Hazmin al-Zahiri akan cewa sun tafi akan cewa lallai ilalla kafa shaida idan an yi saki da kome wajibi ne, domin Ƙur'ani ya faɗi wajibcin haka da Allah ya ce wa ashhidu dhawai adilin minkum wa aqimu shahadata lillah. Cewa dole ne ku sa shaidan mutane biyu waɗanda suke adilai a cikinku. Muna fahimta? To kun ji hujjansu ta farko. Su waɗancan jumhur suka ce ai ko da kun kafa hujja da wannan ayar, ai al'amru laysa lil wujubi, ai umarnin ba wajibi ba ne ba. Amma waɗannan malaman suka ce gaskiya umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar a wannan fahimci cewa umarnin Qur'ani suka ce wajibi ne. Muna fahimta? To sa'an nan kuma akwai wani athari da su ƙara kafa hujja da shi, wanda daga Mutarrif bin Abdullahi cewa Imran dan Hussein an mishi tambaya tattare da mutumin da ya saki matan shi ba tare da ya ba da shaida ko ya kafa shaida ba, sa'an nan ya dawo da ita ba tare da shaida ba, sai ya ce tallaqta li ghairi sunnatin wa raja'ta li ghairi sunna. Yace sakin da kai kayi saki amma baka bi sunnan manzon Allah wajen saki ba, sannan koman da kai shi ma kayi sakin koman ba akan me, ba akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba.
Yace ashhid ala talaqiha wa ala raj'atiha. Yace bi marmaza ka kafa shaida akan sakin da kai da kuma dawo da ita kai. Yace wala ta'ud, kar ka sake ka maimaita irin wannan abu. To kun ji wannan atharin na cikin Sunani Abi Dawud, kuma athari ne wanda yake ingantacce. To da haka gaskiya zance mafi inganci ko wanda ni na fi gamsuwa da shi shine cewa idan ma mutum ya ce kafa hujja ko kafa shaida a wajen saki wajibi ne ko, to gaskiya maganan shi ba rashin daidai ba ne ba, ma'ana daidai ce kenan. Muna fahimta? Domin yawanci idan kaga matsalolin da ke faruwa a yanzu ko, me yasa ake so a raka kafa hujjan wai? Daga ciki akwai hifzul huquq. Hifzul huquq, kiyaye haƙƙi. Saboda idan wani zai iya kasancewa saki matar shi, muna fahimta, kuma talaqi la'alla ba'in nema ya kasance kaga ba ta da gadon shi, shi kuma me ba shi da gadonta. To amma idan har ba a kafa hujjan nan ba, sai ɗaya daga cikinsu sai ya mutu, to kun ga ɗayan idan bai ji tsoron Allah ba zai zo ya claim ya ce kwata-kwata babu saki a kai. Muna fahimta? Don haka sai a ɗebi haƙƙin wani sai a ba ma wani ba a bisa ƙa'ida ba. Wanda da yawa irin wannan al'amarin na faruwa a yanzu ba, wallahi. Yanzu kwanan nan akwai wata matsala da muke ƙoƙarin kashe wutanta, shine an zo wani bawan Allah ne Allah ya mishi rasuwa, amma yana da 'ya'ya waɗanda ba a haifa a cikin aure ba, kuma shi ya rene su, kuma suna ƙarƙashin kulawan shi, kuma matar da ya aura ya haifi 'ya'ya da ita, wanda 'ya'yan da ya haifa da ita a cikin aure aka haifa, amma waɗancan ba ma a san wace ce uwarsu ba. Sai Allah ya mishi rasuwa. To yanzu sai aka zo ana kicin gado. Shin waɗannan 'ya'yan da ba a haifa a cikin aure ba suna da gado? Ba su da shi. To amma yanzu kaga muna buƙatar shaidu kenan da za a tabbatar da cewa waɗannan lokacin da aka haife su babu aure tsakanin uwar da uban nasu. To matsaloli da yawa irin haka suna faruwa. Shi yasa za ku ga banda ma haka za a yi ta jayayya ne fa. Muna fahimta? Idan baka kafa hujjan ba ko za a yi ta jayayya, a yi ta jayayya, ai wace babu saki tsakaninsu, a'a an yi saki, a'a babu saki. To saboda hifzul huquq ɗin nan gaskiya na fi karkatuwa akan cewa umurnin da Allah maɗaukin sarki ya bayar, wa ashhidu zawai adilin minkum wa aqimu shahadata lillah, gaskiya a matsayin wajibci ne. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To sai malam yake cewa faɗin Allah wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kada ku sake ku riƙi ayoyin Allah maɗaukin sarki a matsayin abun wasa da abun wargi da abun izgilanci da abun barkwanci da wasa. Malam yake cewa Ibn Jarir an Abi Musa, yace Ibn Jarir Tabari ya ruwaito hadisi daga Abi Musa al-Ash'ari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ghadiba ala al-ash'ariyina, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fusata akan ash'ariyin, Annabi ya fusata akan su. Fa'atahu Abu Musa faqala, sai Abu Musa al-Ash'ari ɗan ƙabilan sai ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, aghadibta ala al-ash'ariyin, ka fusata ne, ka yi fushi da ash'ariyawa ne, ash'arawa afwan. Faqala yaqulu ahadukum qad talaqtu wa qad raja'tu, laysa hadha talaqul muslimina. Manzon Allah ya ce ƙwarai da gaske ai laifi kuka yi, ta yaya za a riƙa samun mazaje daga cikin ku sai mutum ya saki matar shi sai ce ya dawo da ita, sai ya sake ta sai ce ya dawo da ita, sai ya sake ta sai ce ya dawo da ita. Kun ga ayoyin Allah maɗaukin sarki, daga cikin ruƙon ayoyin Allah maɗaukin sarki abin izgili ko shine mutum ya riƙa wasa da ayoyin. Daga cikin wasan shine mutum sai ya zo ya saki matan shi saki wanda sai ta kusa ƙare iddanta, ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, ta shiga jini na uku, ta ƙare kafin ta yi wanka, sai ce ya maido ta. Idan ya maido ta ɗin nan, muna fahimta, ta yi tsarki ta yi kaza, sai ya ƙara sakinta. Idan ya ƙara sakinta, Sai ya ƙyale ta sai ta kusa gama iddanta, ta yi watanni 3 ko ta yi jini 3. Muna fahimta? Sa'an nan dalilin sa ni ce watanni 3, za ku ga yawanci mata wata-wata suke al'adan wasu daga cikinsu. Da haka sai ta kusa ƙara iddan nata sai ya dawo da ita. In ya dawo da ita, kun ga ya tsawaita mata idda, sai ya ƙara mi, sai ya ce to ya sake ta. To irin wannan da 'yan ƙabilan Abu Musa al-Ash'ari suka yi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fusata, ya ce ta yaya ɗayanku zai ce qad tallaqtu qad raja'tu? Ya ce laisa hadha talaqul muslimin. Ya ce wannan ai ba saki ne na musulmi ba, kafirai aka sani suna yi, maguzawa aka sani suna irin wannan. Talliqul mar'a fi qubul iddatiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kun ga idan har gama iddanta ya zo kurkusa, ga kasance ba ka da ra'ayin dawo da ita ko, to ka ƙyale ta ta ƙare iddanta, kada ka wahalar da ita. Wa qala Masruq, Masruq yake cewa huwa alladhi yutalliqu fi ghairi kunhihi, ya ce shine mutumin da yake saki ba tare da cikin ikon shi ba, ma'ana ya ƙetare dokoki da iyaka na Allah maɗaukin sarki. Wa yudarru imra'atahu bi talaqiha wa irtija'iha, ya riƙa cutar da matan shi ta hanyar sakinta da mi maidota. Litatula alaiha al'idda, ba don komi yake wannan ba fa, saboda iddanta ta yi ta tsawaitu. Wa qala al-Hasan wa Qatada wa ghayruhuma, Al-Hasan da Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi kai da wasu ma waɗanda ba su ba suke cewa huwa ar-rajulu yutalliqu wa yaqulu kuntu la'iban. To kun ji, wala tattakhidhu ayati llahi huzwa. Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi yake cewa shine mutum ya ce yayi saki, daga baya sai ya zo ya ce wallahi wasa yake yi. Muna fahimta? Sai yayi saki sai ya ce shi wasa yake fa. Aw ya'tiqu aw yankihu wa yaqulu kuntu la'iban, sai ya ‘yanta wuya, ya free slave ɗinsa, ko kuma ya ba da aure, sai ce wallahi wasa nake yi. Duk a cikin barkwanci. Fa'anzalallahu wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa. Sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kada ku riƙe ayoyin Allah maɗaukin sarki abin yin izgilanci da ba'a da wasa. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Yanzu kun san akwai wanda ɗabi'ansu barkwanci ne ko? Za su faɗi gaskiya, za su faɗi mai ƙarya kawai dan su sa mutane dariya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa tir da shi, wailul lahu, wailul lahu, wailul lahu. Yace narkon azaba ya tabbata gare shi, tir da shi, tir da shi. Wane? Wanda zai yi magana ya ƙarya saboda mutane su yi mishi dariya. Hadisi ne sai cikin Sunan Abi Dawud. Ya faɗi magana kawai ya ƙarya a cikin maganar shi don ya sa mutane dariya. Wanda idan kana kallon social media a yanzu ko za ka samu takaici mai yawan gaske, ka ce wai wannan shine mustaqbalin da muke tunani mu samu mu al'umman musulmi. Idan ka duba social media kamar TikTok, kamar Facebook, kamar Instagram, za ka ga kaso 99 cikin 'ya'yan musulmi wallahi duk barkwanci suke yi. Mutum sai ya mai da kanshi wani wawa soko talasuru wanda ba shi da mafaɗa, bai san me yake ba, kawai saboda me? Wai saboda ya tara mabiya. Kaɗan ne za ka ga suna yin abun da ke productive a cikinsu. Me zai kawo maka sani? Me zai sa ka ci gaba? Me zai sa ka yi progressing a rayuwa? Wani irin abu za ka yi contributing ga al'ummanka? Kaɗan ne za ka ga suna da irin wannan fikirar. Amma duk sauran daga sanya hotuna na batsa sai aikata barkwanci na batsa ɗin, sai wasanni waɗanda suka saba wa shari'a. Mafi yawansu kai in ma baka samu waɗanda suke ridda cikakken ridda a cikin wannan barkwancin nasu ba. Wai suna yi ne kawai don su samu kuɗi, su samu followers, su samu gift, su samu kaza.
Mutum ya yi ya sai da imanin shi, sai da addinin shi, ya sai da mutuncin shi. Allah maɗaukin sarki shi kiyaye. To kun ji Qatada Ibnu Da'amat Saddusi ya ce mutum ne zai zo ya ce ya saki matan shi, sai ce kuntu la'iban, ai wasa nake yi. Ko kuma ya yanta wuya sai ce kuntu la'iban, wasa nake yi. Ko kuma ya ba da aure sai ce wasa nake yi. Yanzu waɗannan mutanen waɗanda suke wasan kwaikwayo da sauransu, ku gaya min cikin su waye bai faɗo cikin wannan ayar ba? Sai ka ga gardi da gardiya, ƙato da ƙatuwa a kan gado, wai mata da miji a kan gado ɗaya sun zauna ƙugu da ƙugu kan kujera, wai drama suke yi. Waɗannan wallahi tsinannu ne, aiki ne na tsinuwa, tsinuwa ta tabbata gare su. Kuma da ayoyin Allah abin izgili. Kuma wai ana yi muku magana kuna cewa yanzu kun san sun daina cewa tarbiyya suke ko? Cewa suke ai su sana'a neman kuɗi suke. To neman kuɗin ma bai halatta ba irin wannan. Muna fahimta? Neman kuɗin irin wannan ma bai halatta ba. To don haka ku duba ku ga mutumin da zai yi wannan, yutalliqu, zai saki, zai ce kuntu la'iban, wasa nake yi. Ko ya yanta baiwa ko ba sai ce wasa ne, ko kuma ya ɗaura aure ya ce wasa ne. Bari ku ji abin da malam yake cewa fa alzama Allahu bi dhalika. Dan haka Allah madaukakin sarki sai ya lazumta haka. Ko wasa kake kace ka saki matanka, sai aka ce ta saku. Ko wasa kake kace ka yanta bawanka ko bawa, sai aka ce ya yantu, ta yantu. Ko wasa kake kace ka ba da aure, wane ya ce ya karɓa, to ko wasa ne auren ya ɗauru. Sai Allah sai ya lazumta musu. Malam ke cewa wa Ibn Abi Hatim an Ubadah ibn Samit qala kana ar-rajulu ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallama yaqulu lir-rajuli zawwajtuka ibnati, thumma yaqulu kuntu la'iban, wa yaqulu qad i'taqtu, wa yaqulu kuntu na'iban, fa anzala Allahu wa la tattakhidhu ayati Allahi huzwa, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ibn Abi Hatim Razi ya ruwaito hadisi daga Ubada ta dan Samit, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa kana rajulu ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce mutum ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya qulu lirrajuli, sai ya ce wa mutum zawwajtuka ibnati, thumma yaqulu, ce na baka ƴata aure, thumma yaqulu, sai ya ce kuntu la'iban, wasa nake yi. Wa yaqulu qad i'taqtu, sai ce na ‘yanta wuya, ma'ana bayina da suke ƙarƙashina na ‘yanta su. Wa yaqulu kuntu la'iban, sai ce wasa nake yi. Fa anzalallahu wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, sai Allah madaukin sarki ya saukar da ayan, kada ku sake ku riƙe ayoyin Allah abun wasa da wargi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun man qala hunna la'iban aw ghayru la'ib fahunna ja'izatun alaihi at-talaq wal itaq wan nikah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga abubuwa uku, man qala hunna la'iban, duk mutumin da ya faɗe su la'iban yana wasa, aw ghairu la'ib, wasa yake ko ba wasa yake ba, fa hunna ja'izatun alaihi, manzon Allah ya ce za a gudanar da su akan shi yadda ya faɗi, za a zartar da su, ba wasa. Na farko at-talaq, saki, wal itaq da yanci, wan nikah da aure. Malishin rawa Ibn Majah. روى ابن ماجه نحوه بإسناد آخر صحيح، ولفظه ما بال أقوام يلعبون بحدود الله يقول أحدهم قد طلقت قد راجعتك قد طلقت. Ibn Majah ya ruwaito da isnadi wani daban wanda yake ingantacce, lafazin shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balu aqwam, me yasa mutane yal'abuna bi hududillah, suna wasa da dokokin Allah. Yaqulu ahaduhum qad tallaqtuki qad raja'tuki qad tallaqtu, mutum sai ya ce na sake ki, na dawo da ki, na sake ki, duk sai ce wasa yake yi. Malam suke wal mashhuru fi hadha al hadith alladhi rawahu Abu Dawuda, Yace mashhurin hadithin da Abu Dawud da ya ruwaito, ko mashhurin hadithi tattare da wannan mas'alar, ita ce riwayan Abu Dawud wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi wa Ibn Majah da Ibn Majah al-Qazwini, an Abi Hurairah qala, daga sahabi Abu Allah ya kara mishi da yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun, ya ce kun ga abubuwa uku, jidduhunna jiddun. Manzon Allah ya ce gasken su gaske ne, wa hazluhunna jiddun, wasan su mami gaske ne. Ko da wasa ka faɗi wallahi gaske ne, ko da gasken ne menene gaske ne. Shi yasa na yi mana ishara da fatawar babban malami Dr. Bashir Ali Umar kwanaki, wadda ta tada ƙura ko cewa waɗannan masu wasan kwaikwayo da barkwanci, mutum ne sai ya zo sai ya ce a matan shi na fim cewa ya sake su gaba ɗaya. Matan shi na fim matan shi ne? A to kaga sakin ya kai zuwa ga matan shi na gida, saboda wasa yake, to gaske ne abin da ya faɗi. Fage ne na wasa, to wasan nashi gaske ne. Muna fahimta? Sa'annan waliyin ya wanda yake da ya ya zo ya haɗu da wani ya ce wallahi na baka ‘yata, ce na karɓa, wallahi auren ya ɗaura ba. Matar shi ne kawai ku kai mata, ku kai mishi, ba sai kun yi taron komi ba, kawai ku ɗauka ku bashi. Ko kuma al'itaq, ‘yantarwa, kana da bayi ka ‘yantar da su, ko da wasa ne annabi ya ce wasan ‘yantarwa gaske ne, gaske ma me gaske ne, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kun ga ana shi yasa wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa. Wallahi duk waɗanda suke wannan suna riƙon ayoyin Allah ne abin izgili. Ba shi yasa ba har magana muka yi muka ce duk wanda ya fito wasan kwaikwayo a matsayin kafiri, ai kafirin ne. Ya fito a matsayin mushriki, mushrikin ne, ta tabbata a kan shi. Ya fito a matsayin kasur gumin boka, dama boka kafiri ne, to arnancin ya kama shi. Allah madaukin sarki shi kiyaye. Wa qala Tirmidhi hasanun gharibun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi hasan ne gharibi. Qawlu, sai faɗin Allah, wadhkuru ni'matallahi alaikum, lallai ku tuna ni'imomin Allah akan ku, ai fi irsalihi rusul bil huda wal bayyinat ilaikum, ta yadda Allah madaukakin sarki ya turo annabawa da manzanni da shari'a da kuma bayanin shari'an gare ku. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, Allah madaukakin sarki ya sauka da alqur'ani, ya turo da annaba, ya turo da manzanni. Kai ku duba irin ni'imomin da Allah maɗaukin sarki ya mana matsayin mu na 'yan adam. Babban ni'ima mafi girma ita ce da Allah maɗaukin sarki ya mana a matsayin muminai. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Daga cikin mu fa akwai waɗanda su ƙungurmin kafirai ne, mushrikai, arna ne, 'yan wuta. Wa minkum mu'min, kuma akwai 'yan aljanna muminai a cikin ku. Imanin da Allah ya baka ba kasuwa ka je aka siya ba fa. Wallahi ni'ima ce ta Allah maɗaukin sarki. Ba daɗin ni'imar Allah ba, na rantse da Allah da kai wani Chidozie Augustine ne yanzu haka. Amma sai Allah maɗaukin sarki ya ka matsayin Abdullahi, Allah ya miki a matsayin Amatullahi, Amatur Rahman. Kina zuwa masallaci ki sallah, kana zuwa masallaci kai sallah, ka karanta alqur'ani, kai imani da Allah, kai imani da manzannin Allah, kai imani da littafai, kai imani da imanin nan ni'ima ce ta Allah maɗaukin sarki. Muna fahimta? Wallahi ba ƙaramin ni'ima ba ce ba. Sannan Allah maɗaukin sarki cikin ni'imar tashi ko sai yi mu a ƙarƙashin wani annabi ɗan gatan Allah, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ce laqad manna Allahu 'ala nabiyyi, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fikum rasulan min anfusihim. Haka ne? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, wallahi Allah ya yi mu'minai baiwa, baiwa Allah ya mana. Shi yasa kiyama kowa za ta kulle mishi kat sai manzon Allah. A lokacin da za ku tsaya gaban Allah fi yaumin kana miqdaruhu 50 alfasana, yinin kiyama ko kamar shekara 1000 ne na duniya, kamar shekaru 1000 ne na duniya, 50,000.
50 alfasana. A lokacin fa za ta kulle ma kowa kat. Mutane su shirya sun kosa ai hisabi, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Su je wajen Annabi Adam ya nuna musu cewa bai cancanta ba, ya tura su wajen Annabi Nuhu. Daga nan su je wajen Annabi Musa, su je wajen Annabi Isa, sai su je Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Suna zuwa sai su roƙi manzon Allah, su nemi ceto a wajen manzon Allah. Annabi ya ce ana laha, ana laha. Manzon Allah ya faɗi wa Allah sujjada. Allah ya ce ya Muhammad irfa ra'sak wasal tu'ta washfa'tu shaffa. Ya kai Muhammad, daga kanka, nemi ceto ko kuma roƙi duk abin da ke za a baka. Washfa'tu shaffa, nemi ceto za a baka ceto. Abinda manzon Allah zai faɗi shine Allahumma ummati, Allah al'umma ta. Haka manzon Allah zai faɗi. Kai aljanna ma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi za a fara buɗe wa ƙofar aljanna, shi da al'umman shi. Idan manzon Allah ya ƙwanƙwasa ƙofar aljanna zai shiga, a tambaya wane ne, ce Muhammad ne, sai su ce dama ba umurce mun buɗe ma kowa ba kafin kai sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa samun mu a cikin al'umman manzon Allah wannan ni'ima ce da Allah madaukin sarki ya mana. Sannan ku duba ni'ima ta lafiya da Allah ya baka. Akwai wanda wallahi duk a rana ta Allah sai an mishi alluran naira 100,000 zai rayu. Kullum sai an mishi alluran 100,000. Akwai wanda Allah ya tara mishi dukiya amma ba lafiya. Ga dukiya ba lafiya. Da za a ce ya ba da dukiyar shi kaf ɗinta, ya gwammace ya ɗauke ta ya bayar saboda ya samu lafiya na sauran rayuwar shi. Amma ga shi kai Allah ya maka wadata, sa'an nan kuma ya baka lafiya, ya baka ƙarfi a jiki. Ku duba yadda Allah ya baka fasaha na iya tantance abubuwa a ƙwaƙwalwanka, ka san daidai, ka san ba daidai ba. Ka duba irin na'urorin da Allah ya ajiye maka a cikin jikinka: na'ura ta saurare, na'ura ta gani, na'ura ta ɗanɗano, na'ura ta mai digesting abinci, a niƙe abinci a cikin jikinka, a fitar da wani ɓangare na abincin a matsayin amfani, wani ɓangare a fitar da shi in solid form, wani ɓangare a fitar da shi in liquid form. Kuma Allah ya distributing ɗin mai amfani equally a cikin jikin Adam, ba tare da wani ɓangare ya fi amfanuwa da wani ɓangare ba. Ka tashi ga hannunka ɗaya, hannunka ɗaya, saboda duk amfanin abincin ya je wani ɓangare ɗaya. Wannan ƙwarewa ce ta Allah. Muna fahimta? Shi yasa Allah ke cewa wadhkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum minal kitabi wal hikma. Sannan ku tuna ni'imar da Allah madaukin sarki ya muku na saukan muku da alkitab, shine alqur'ani, wal hikma, ya saukan muku da alhikma, ai as-sunna. Muna fahimta? Ku duba fassarar babban malamin tafsirin Qur'anin duniya Ibnu Kathirin, Allah ya gafarta mishi, yace al-hikma as-sunna, wanda za mu zo mu karatu na musamman a matsayin me ma'anin sunna. Malamai nawa suka fassara alhikma da sunna? Ya'izukum bihi, Allah madaukin sarki ya nemi muku wa'azi da shi. Ya'murukum, Ibnu Kathir yace Allah yana umurtanku, wa yanhaakum, Allah yana hana ku, wa yatawa'adakum ala irtikabil maharim, Allah ya nemi muku tsawa yana hana ku irtikabil maharim, zan kewa abubuwan da ya haramta muku. Yace wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, fi ma ta'tuna wa fi ma tadharuna, a cikin abin da kuke aikatawa da kuma abin da kuke bari, ku ji tsoron Allah. Wa'lamu anna Allah bi kulli shay'in alim, lallai ku sani Allah madaukin sarki masani ne akan komai. Ai fala yakhfa alaihi shay'un min umurikum sirriya wal jahriya, ba abin da ke ɓoye wa Allah madaukin sarki a cikin al'amuran ku gaba ɗaya, waɗanda suke na sirri da wanda kai a fili. Wa sayujazikum ala dhalik, kuma Allah madaukin sarki zai saka muku akan wannan al'amarin. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. A ƙarƙashin wannan ko shine na zo mana da wani littafi, wanda littafin nan ƙwanƙwasa ne da kwaran kwatsa ne akan duk 'yan bid'an da suke inkarin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan littafin ba kowane littafi bane, Tadwinu Sunnatun Nabawiyya ne. Muna fahimta? Nash'atu wa tatawwuruhu min al-qarn al-awwal ila nihayat al-qarn at-tasi' al-hijri, wanda babban malami Dr. Muhammad Matar Az-Zahrani ya wallafa, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi. Wanda kun san saboda inkarin sunna ko akwai malamai waɗanda wallahi jiran ko ta kwana suke, duk wanda Ya taɓa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba su ɗaga mishi kafa. Haka duniyar take tun lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma haka za har duniyar ta tashi, haka za a ci gaba. Shi yasa a ƙasar nan yanzu ku duba wannan Professor Makari, idan kuka duba irin philosophy na wannan mutumin, wallahi rushe sunnan manzon Allah ita ce manufan shi, ita ce hadafin shi. A karan farko ya fito ya ce ba a amfani da hadithi ahad, hadithi ahad. Ya ce hadisin fa ya inganta, isnadin shi ya inganta, amma ba tabbas manzon Allah ya faɗi. Mana kaga duk addinin kana yin shi ne a bisa me? A bisa zato. Duk addinin kana yin shi a bisa zato ne. Kuma wannan fa ya ji wani karatu ne na Professor Muhammadu Thani Umar Musa Rijiyar Lemo, Allah ya gafarta mishi, Allah ya tsare malam. Kawai yi akan matsalan nan, kawai sai ya fito yana cewa wai ai matsalan nan kada yara su yi mishi dariya. A nan na fito na ce na rantse da Allah ko kafara ba zan ba. Bambancin da ke tsakanin Professor Muhammadu Thani Umar Musa Rijiyar Lemo, muna fahimta, da wancan Professor Makari a fannin hadisin manzan Allah, kaman bambanci da fifikon saman bakwai da ƙasan bakwai ne. Mutumin da ya ƙare rayuwar shi, ya yi digiri na farko a hadisi, ya yi digiri na biyu a hadisi, ya yi digiri na uku a hadisi, rayuwar shi kaf hadisin manzan Allah yake karantarwa. Kai da baka da tarihi kwata-kwata, ko fefan toya kosai baka da ita akan shaidan karatu na hadisin manzon Allah, wai zaka fito irin bijimin malamin nan ya bayani ya karatu akan hadisi, wai ka fito ka inkari, kuma inkarin ka rushe sunna kake so ka yi. To ba ku ji wata bargaza da ya kwanan nan ba, inda za ku gane manufan nashi a fili take, sunnan manzon Allah ke so ya rushe, kuma wallahi mun gano kun ba za mu bari ba. Wai ya fito yana cewa da tahajjudi da maulidi matsayinsu ɗaya. Wai tahajjudi wai ba shi da hadisi ko da'ifi, ko da'ifi hadisi babu. Na rantse da Allah ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Yanzu duk farfesoshin ko farfeshinka baka iya gano kitabu tahajjudi a cikin Sahih Bukhari ba? To ai ba fannin shi ba ne dama. Ka ce wai da tahajjudi da maulidi ɗaya ne, na rantse da Allah ƙarya ne. Kuma akan wannan aƙidan nake so Allah ya ɗauki rayuwata. Me yasa Allah maɗaukin sarki ya tsine wa masu cin riba? Saboda sun ce innamal bai'u mithlur riba. Allah ya ce ƙarya kuke tsinannu, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Me yasa Allah ya challenge ɗinsu maganar da suka yi wa Allah zafi, cewa innamal bai'u mithlu riba, wai kasuwanci siye da siyarwa ai na kama kaman su ɗaya da riba. Wanne ne asali kenan? Sun ce riba ita ce asali domin kasuwanci ke kama da riba. Yanzu misali kaman kai ne da ɗanka, sai a zo a ce ai kana kama da ɗanka, ba a cutar da kai ba? Ai sai dai a ce ɗanka na kama da kai saboda kai ne tushe, kai ne asali. Makar ya fito ya ce wai hadithin tahajjudi da maulidi ɗaya ne. Wallahi maƙarƙarya kake yi. Wannan shine kaɗai adalcin da za mu iya maka, ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tahajjudi. Ƙur'ani cewa wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Shi yasa tahajjudi wajibi ne ga manzon Allah ma, amma mu al'umman manzon Allah ba wajibi ba ne akan mu. A ce ka kasa gane cewa Annabi sallallahu, ma'ana tahajjudi cikin wato kun karamar kwakwalwar tashi, ka san me ta suranta mishi? Wai sallan da ake da azumi. Ai tahajjudi bai takaitu kadai da me azumi ba, bai takaitu kadai da azumi ba. Ai Abun da yake daidai shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tahajjudi cikin azumi da me wajen azumi. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito yayi tahajjudi. Kai hadisin na cikin Sahih Bukhari, yana cikin Muslim, yana cikin Kutubu Sitta. Tabarma ce aka kafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a cikin masallaci ba, a cikin gida. Sahabbai suna masallaci sai suka ji Annabi yana sallah, sai suka bi shi sallah. Washe gari masallaci ya cika, manzon Allah ya sake sallah. Kwana na uku masallaci zan ba masa katsinke, ya cika bam. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙi fitowa saboda rahamar manzon Allah. Daga masu gyaran murya sai masu ɗaga murya, tunaninsu manzon Allah ya yi bacci. Da gari ya waye, manzon Allah ya ce duk fa na ji irin abin da kuke aikatawa, wane ya ɗan gyara murya, wane kaza, tunaninsu bacci ya ce manzon Allah ya ce wannan sallan ba wajiba bace akan ku, na ki fitowa ne tsoron kada a wajabta muku kun ba za ku iya ba. Rahama ce ta manzon Allah. A haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sai kowannen su ya ci gaba wa sallah wa kanshi, wannan ya makan sallah, wannan mutane biyu su sallah, wannan mutane uku su sallah. Haka al'amarin ya tafi lokacin Abubakar Siddiq. Sai lokacin Umar da ya fito ya ga mutane a haka, sai ya ce anya ba zan mai da ku akan yadda manzon Allah ya ba? Sai ya sa musu limamai biyu suna jan su sallah. Da ya fito ya ga mutane sun haɗu sai ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, ya ce madalla da wannan al'amarin da muka fara. Al'amarin da Umar ya ce ni'matul bid'atu hadhihi yana da asali addini ko bai da shi? Manzon Allah ya fara ko ba manzon Allah ba? To idan kun tafi kuna cewa ai da wannan maganar ta Umar dan Khattab akwai bid'a wacce take kaza da bid'a kaza, manzon Allah ya riga ya gama gaddama, ya ce wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, haka manzon Allah ya faɗi. To yanzu tsakani da Allah, tahajjudi na da asali ko bai da asali? Kuma kaso kaso ne, in ka so ka yi shi farkon dare, in ka so ka yi shi mai tsakiyar dare, in ka so ka yi shi mai ƙarshen dare, dukkan haka manzon Allah ya yi. To wai wani irin jahilci ne da Allah ya kiyaye. Duk wannan abu zaka zo ka ce wai maulidi, na rantse da Allah barka ji, wallahi da ya tabbata a sunna akwai maulidi, na rantse da Allah ba za ka yi mu yi ba. Ni ɗin nan washe gari zaka gani na taho da carbi ɗan dubu, na sa rawani bandir 30 da alkyabba, na fito ina muzurai. Amma da ya tabbata a sunna. Amma tun da bai tabbata a sunna ba, Allah ya kiyaye mu mi maulidi. Abinda aka fara lokacin Annabi yayi, sahabban shi suka yi, suka haɗa kai, ba wanda yawa Umar inkari. A lokacin akwai sahabiwa Usman dan Affan, akwai Aliyu dan Abi Talib, akwai asharatul mubashshiruna bil janna ɗin nan, Sa'idun wa Sa'dun wa Ibn Auf wa Talhatu wa Amir Fihr wa Zubair al-Muwaddah. Akwai waɗannan, Abubakar ne kadai ya wafati a cikin su. Duk sun haɗa kan wannan, ba wanda inkarin tahajjudi. Wai sai kai ka fito wai kana cewa wai tahajjudi ɗaya yake da maulidi, na rantse da Allah ƙarya ne. Irin wannan barkoji wankin babban bargo shi ya kamace su, babun su a hankali ba. Ya fito ya maganu ya rushe sunan manzon Allah, ya ce ba tabbas ma manzon Allah ya faɗi, amma wannan an samu zaratan suna sun bashi amsa. Wai ba ruwana su Baffa Hotoro su ji, ba ruwana su Malam Yusuf, haka ne ko Tijjani Yusuf Guruntum su ji. Ba ku ji Malam Yusuf, Malam Tijjani Yusuf Guruntum magana ɗaya ya yi a ƙarshe ƙarshen Ramadan ɗinsa yana fesowa gaba ɗaya sai ta tada su. Misali ɗaya ya buga musu ba, ya ce kun ce hadisi ahad ba ku yarda da shi ba. Sai ya ce to ai Salatul Fatih mutum ɗaya ne ya zo ya ce manzon Allah ya karantar da shi shi da shi, don haka kaga shi kaɗai ya ruwaito. To wannan shine mafi cancantuwa cewa ba manzon Allah ya faɗi ba, maganan nan kaɗai ya faɗi ba. Suka fara haushi. A mafarki ma kuke ansa ba, a mafarki. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Maulidin da ba a fara shi ba baya cikin alƙurunul mufaddala. Manzon Allah bai ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Uthman bai ba, Aliyu bai ba, al'ashirin bashirin kakkab sahabban manzon Allah ba wanda yi, kakkab cikin tabi'ai ba wanda yi.
Ƙarni na farko, ƙarni na biyu, ƙarni na uku ba wanda yi, sai cikin ƙarni burbushin ƙarfin ne na huɗu ne zuwa na biyar aka fara yin shi. Da addini ne, na rantse da Allah, da an samu koda mutum ɗaya ne cikin waɗanda suka hidimta wa sunnar manzon Allah ya rawaito shi. Babu a Bukhari, babu a Muslim, babu a Abu Dawuda, babu a Tirmidhi, babu Nasa'i, babu Ibn Majah, babu Musnad Imam Ahmad, babu Musannaf Abdurrazzaq, babu na Ibn Abi Shayba, babu na Ibn Abi Hatim Razi, babu duka. Kai malamai waɗanda suka rubuta fiqhu irin su Izziya, irin su Risala, irin su Askari, irin duk babu a ciki. Sai ku ce waɗannan nagartattun mutanen sun haɗa baki ne wajen ƙin manzon Allah. Tilka idan qismatun dhiza. Wallahi wannan baka yi adalci ba, kuma kai marmaza ka dawo ka bayyana tubanka, domin wannan magana na iya kai ka zuwa ga wani abin daban. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Idan Allah ya kai mu karatu gobe, za mu zo mu karanta wasu littattafai ko bayanai da malamai suka yi ƙarƙashin wannan ayar. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.